Masu kallon, barkamu da daga hutar lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin zuwa tattauna da babban malamin wato Sheikh Amin Ibrahim Daura a cikin shirin Rayuwata. Malam, kafin mu je hutar lokaci muna magana akan matakan da aka bi wajen karatun Alkur'ani da makarantar allo da sauransu. Malam, ka yi bayani akwai makarantun zaure da ake karanta littattafai wanda akan karanta su a halari da makamantansu. Malam, daga makarantar allon shin ka koma karatun zaure ne ko kuma ka ci gaba da karatun boko ne kamar yadda ka fara?
Yau wato wannan shine nake gaya maka cewa su kamar ni a lokacin an ɗauke ni ɗan tawaye, saboda duk makarantun allo mafi yawansu, ban ce duka ba, ba sa haɗawa da karatun littafi. Sannan kuma alarammomi ba sa karatun boko. To sai ya zama ni kuma na fito da wani tsari cewa ina son in tashi daga wancan layin in koma layin karatun zaure kuma ma har da boko. So da haka su kuma ɓangaren alarammomi suna ga wannan abun da na yi kamar na saɓa ƙa'ida ne. Kamata ya mutum ya tunda ya ɗauko layin Alkur'ani ya yi ta tafiya kawai, ya je ya zama ya babban Alaramma, ya dinga shi ma ana sauka a gidansa ana ci gaba da karatun Ƙur'ani. A ƙarshe in ka ɗan buƙaci ilimin bai fi kai Jalalaini da Risala ba. Shawarar da suka bani, kai ka yi Jalalaini saboda ka dinga mutane fassara mutane Alkur'ani yadda mahaifinka yake tafsiri, sannan kuma ka yi Risala saboda ka san fiƙihu, amma kar kai zurfi a ɓangaren littattafai. To ni kuma ina sha'awar karatun littattafai, musamman ina ga akwai wani abokina da yake Madabo, zan ga yana koyar wannan yana fassara in an gayyace shi taro ɗin nan. To ina sha'awar wannan abubuwan, saboda haka kawai sai na ɓalle na tafi na je na sami wani babban malami ana kiransa Malam Isa ‘Yan Tandu. Na ce masa ina son zan sa karatun littafi. Da aka yi ce min to shi kenan, wane ɓangare ka yi karatun Ƙur'ani? Na ce na ma sauke, na ma yi tilawa, na ma yi satu. Ya ce to masha Allah. Ya ce to ai kai yanzu ai sauri ma da littattafai za a sa maka. Da aka ce yanzu za ka yi ƙawa'idi, za ka yi ahalari, za ka fara yin su. Ne ƙawa'idi ne ahalari da yawa nake ɗiba. To sannan kuma na zo na yi Ashimawi, sai na yi Izziya, na yi Misbahu, na yi Ibn Ashir. To daga Ibn Ashir sai na tsaya, ban sa Risala ba, sai na tsaya a nan. To sai kuma na yi Zuhudu mai ɗango 5, na kuma yi Zuhudu mai ɗango 10. Sannan sai aka samun Deliya, Daliya, wanda yake cewa wal ma'u yukusa bil kuduri kuduratan wa yaruqu raunaquhu idza lam yarkudi wal fatawul yilfi bi ma'awahu muna ma jawaza darba imra'u qaisur radi inna zujaja idza tanawala hulfata tasadda'a sada'atan lam tukuladi. To Deliya wani ne ke zuga malaminsa, yana cewa fardun wa laysa lahu nazirun fil wara fantafa jam'un wa tasniyatun li hazal mufradi. To ana zuga mutum ya je ya karatu ne a cikin littafin. To da muka yi Deliya sai aka samu kuma Ashariya. Da aka yi Ashariya sai muka yi Alburda ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Ishiriniya, haka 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 dai har na kai ga wato Shu'ara. Ban yi muƙama ba a nan dai, sai na yi Shu'ara a gurinsa. To sai kuma wani malami ana kiransa shi kuma Malam Mustapha Bazazzagi. Shi yana da saurin baki, sai ka nutsu sosai zaka gane karatunsa. Abu a gurinsa ne Kurtubi, ya ƙule ya Kurtubi Yaddari. Sannan kuma a gurinsa na yi, na sake maimaita risala, na yi Risala kai, a gurinsa na yi Risala. Sai kuma wani malami ana kiransa Malam Usman, a layin Azara yake a Gwammaja. Shi kuma da je sai na samu Waɗa Malikin a gurinsa, a gurinsa na sauke Muwaɗɗa Malikin. To a gurinsa ne na daɗe a gurinsa saboda akwai ɗalibai da yawa da suke zuwa karatu. To sai ya zama ni tun da na yi karatun Ƙur'ani ina iya jan maka littafi da sauri da wasali da komai. So sai ya zama mafi yawa ni nake ja musu, masu yin muktasar da masu sauran littattafai sun fi son in zo in ja musu. Saboda haka sai zama ni ne mai jan baki a makarantarsa. Har ya tashi ya koma can wato Kurna kusa da layin jikin airport, wanda in jirgi ya zo zai sauka sai dai mu shiru saboda gidansa yana jikin airport. So ba za ma ka ji ba saboda ƙara.
Sai mun yi shiru jirgi ya sauka tukunna, sannan sai a ci gaba da karatu saboda ƙaraji na jirgi. To shi kuma yana zuwa wajen Malam Cindo, shi kuma wani babban malami ne, shi kuma yake zuwa ɗaukan karatu gurinsa, sunansa Malam Cindo. To a nan kuma sai ɗalibai sai su ce maka irin an tashi idan zaka ce kuma akwai wata makaranta da ake samun ilimi. Sai wani ya ce min akwai wani ana kiransa Malam Idi Kajjin, shi kuma a Ƙoƙi yake, shi kuma almajirin Malam Gibrima ne da ke Guru. Suka ce babban malami ne shi, ga Ƙur'anin, ga ƙira'o'i, ga Ƙur'ani kuma ga ilimi. To sai na sha'awar shi ma in tafi gurinsa in je in sa ilimi. To shine na je na sa, ina zuwa sai ya ce mun ka sa muƙama. Sai na sa Muƙamatul Hariri Yau ban sa ta a baya ba, gurinsa na fara sauke.
Ya salam. Na baka taɓa sata a baya ba. Eh. Na'am.
To kuma ina nan sai na ji labari an ce akwai wani Malam Ibrahim Ruwan Ɗorawa, shi kuma yana Madabo. Lokacin su Faruk Ciɗi suna zuwa gurin, shi ma sai na je shi ma na sa littafi. Sai kuma na ji an ce akwai wani Malam Dogo mai Muktasar, shi kuma a Dogon Nama yake. To shi ma sai muka je muka ce shi kuma Muktasar ake sa, amma kaɗan kaɗan ake yi. Kaɗan ka ɗan ja ƙit.
Layi ɗaya biyun na eh.
Ai na fa layi ɗaya, kalma ɗaya biyu za ka ja sai an fasa maka ita, sai a ci gaba.
Ce alhamdulillah.
To sai kuma aka ce akwai wani malami shi kuma Ɗan Baiwa ake kiransa, shi kuma yana Ƙofar Wambai kan wani tudu. To shi ma da wani da abokina Adamu ɗan Maiduguri sai muka tafi gurinsa, shi kuma da bayan isha muke zuwa. Muka je shi ma muka sa littafi a gurinsa muka fara karatu. To duk inda muka ji wani malami ya shahara, inda mu matasa ne kawai ba mu da wani aiki sai ɗaukar littafi mu tafi. Sai ko muka ji an ce akwai wani malami shi kuma idan baka tashi ƙarfe 4 na dare ka kama hanya ba, ba za ka samu karatu a makarantarsa ba. Na ce ya sunansa? Aka ce sunansa Malam Zakari mai littafi. Yana da kantin sai da littattafai a kasuwar Kurmi. Amma ɗalibansa suna yin karatu ne daga an yi asuba zuwa ƙarfe 9 na safe. To mu kuma ni kuma ina abin nan Ƙofar Mazugal. To abokin karatun nawa shi kuma yana Jakara. To abin da muke yi sai in tashi, ba na yin asuba a gida, sai in tafi akwai wani masallaci nan Jakara kusa da gidan Shehu Isiyaka Rabiu. To nan muke yin sallah asuba. Sai mu gangara cikin unguwar sai mu je mu tara har ɗalibai sun fara zuwa. To da yayi asuba ya fito sai a zo a fara ƙarfe 9 na yi sai ce a tashi. Shi kuma ana yin Muktasar, ana yin Askari, ana yin wani Ra'iyatul Kubra na wani Yusuf Nabahani, sannan kuma ana yin Muqamatul Hariri. To shi ma nan, shi ma mun daɗe muna zuwa wajen wannan malamin. Duk da yake shi yana da tsauri, ko ana yin Alfiyatu bin Malik. Ana yin Alfiyatu bin Malik a gurinsa. To wannan yasa sai duk da na ji labarin wani malami na zaure sai in ƙoƙari in je in kwashi rabona. Kuma
Malam, me alaƙar wannan marhalan da marhalan koyar da karatu da kuke a can Daurawa?
ai duk ba a zo wannan marhala ba yanzu, duk ba a zo yanzu kalmar daura.
Yanzu ana neman karatu ne a
Yauwa, duk yanzu kalmar daura ma bata fara zuwa ba tukunna.
Na'am, na'am.
To akwai 1986 sai aka zo aka buɗe makarantar Islamiyya a unguwarmu.
Na'am.
Da aka buɗe babu malamin ma da zai koyar da Islamiyya a unguwar. Sai aka je unguwar Ƙoƙi aka ɗebo wasu malamai, aka zo suka fara koyar da Islamiyya. To sai zama mu ne ɗaliban farko da muka fara shiga Islamiyya.
Islamiyya, na'am.
To sai suka ga ai muna da haske, kusan abubuwan da suke koyawa mu ma muna ganewa.
Na'am.
To da suka tashi sai suka ce to mu ma za su ba mu ajujuwan ƙananan yara.
Kyau.
Ka ji dalilin fara koyarwa ta a duniya.
Allah.
Duk wancan abin da yake ni ban yi don koya kowa ba. Ni dai in je in koyi ilimi kawai, amma ba wanda zan ce ya zo in koya masa.
Eh, na'am.
To wannan Islamiyyar da aka ce an buɗe Islamiyya, muka ce to mu shiga ko za mu ƙaru da wani abu, muka shiga Islamiyya. Su kuma da suka ga da an yi littafi sai su ga muna ganewa. Tunda mafi yawa littafan da suka sa ɗin duk ma mun yi su a wasu gurare.
Kun yi su, eh, an sauke.
To sai suka ce to yanzu dama an makaranta ta ƙaru, ana son za a yaye wasu a ba su ajujuwa. To sai aka bani aji ina koyar da yara haka a ƙawa'idi, ina koya musu kuma Kurtubi. Lokacin Kurtubi ɗin na Malam Nasiru Kabara muke koyarwa.
Na'am.
Su yara na Hausa ne.
Eh.
Wanda yake cewa amarya ta rera shi ango ya rera, kadan sun iya kadaran kadahan. Idan ko ya kasa ta koko ta kasa, a sa su cikin tarkacen tarkacen. Ina so in mai da batun kurtabiya da Hausa idan jalla ya agazan. Malam Nasiru Kabara shi ya waƙe Kurtubi ɗin cikin Hausa.
Allah sarki, eh, eh, na'am.
To tunda yara ne, yi musu wannan Kurtubin na Hausa ya fi Ya fi kama zukatan saboda haka sai zama abin da muke koyawa kenan.
Eh wallahi. Eh na'am, tunda a waƙe ake shi na'am eh.
To sai wani malami cikin malaman sai ya ce to kamata yayi a dinga tara ɗalibai duk sati ana musu lacca akan tarbiyyar bin iyaye da kuma ni kuma a lokacin Allah ya sa mun san tarihi, akwai wani littafi Nurul Yaqin. Sai na ce ni zan dinga koyar da Nurul Yaqin. To sai zan dinga ɗauko labari ko na sahabbai in dinga ba yara. To kuma yaran kana ba da tarihi. Ni kuma wancan malamin na Maiduguri, wancan malam wannan da ake kiransa wanda na kira malam na Gwammaja, yana yawan ba da ƙisoshi da labari. Da shi da ɗaya wannan malamin da ya rasu a Saudiya, malam mai sunansa. Lokacin ma muna hajji lokacin da ya rasu mun yi sallarsa a harami ko da magariba ne ko da isha. To saboda haka sai ya zama ina son jin labarai. To sai na siyo wani littafi Nahyun Nahin da kuma shi wannan Nurul Yaqin. To sai ya zama duk ranar Laraba sai a tara duk 'yan makarantar gaba ɗaya. Sai a kira malami sai ya zo sai ya musu lacca. To sai in ɗauko musu tarihin sahabi. Sai in zo Nur, akwai wani littafi Nuru Saƙalaini shi ma duk labarai ne. Sai in ɗauko labari sai in zo in ba su guda ɗaya. To daga nan duk yara sai kowa yake son ya shiga makarantar saboda ran Laraba za a yi tarihi. To sai in zo in tsaya gaban ɗalibai in ce to yau za mu yi tarihin Ra'asul Gul ko kuma za a yi tarihin abin nan wani cikin shahararrun mutane ko kuma wani abin nan da sauransu, sai a zo a yi ta ba da labari. To wannan abin sai ya sa wa makarantar farin jini, sunan Saqafatul Islam sunan makarantar.
Kenan ma alaƙanka da tarihi tsohon alaƙa ne.
Yau tsohuwar alaƙa ce tun daga wannan makarantar da aka sa ni cikin malamanta, kuma aka ƙirƙiro cewa duk ranar Laraba a tara ɗaliban makaranta gaba ɗaya kamar assembly da ake, to shi sai aka haɗa shi duk ran Laraba.
Masha Allah. Na'am. Na'am. Eh.
Tunda in aka ce ran Laraba shi ranar muke karɓar kuɗin Laraba.
Na'am.
To kuma in ba a yi wani abu ba yara duk Laraba guduwa suke yi. To sai ya ce yauwa tunda suna son tarihi sai ya ce to kai ka dinga ba duk Laraba ka dinga ba mu tarihi.
Ok, to wannan abun zai riƙe su. Na'am.
To in aka tara su sai in ba da tarihi. To wannan tarihin sai ya sa a cika. Su kuma malamai su samu damar da za ka karɓi kuɗin Laraba.
Sai a karɓi kuɗin Laraba kuma sai. Na'am.
Kaji yadda abu ya fara.
To masha Allah, masha Allah. Wal an ce lokacin shirya zo ƙarshe, za mu dakata sai wajen ta gaba ɗaura insha Allah.
Na'am. To alhamdulillah.
Masu kallon mu duka duka na lokaci mana halisa sai da Allah ya sake tara mu a wajen na gaba za mu ɗaura. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 wasu.